Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A darasin mu ne zan nuna mana waɗansu setting sete guda biyu wanda suke cikin Google Play Store, wayanda mafi yawancin mutanen ba su san da wannan setting ɗin ba, kuma suna amfani da Google Play Store, wanda kuma ya kamata a ce in dai kana riƙe Android kana shiga Google Play Store ka san da wannan setting ɗin. To amma kafin nan na nuna mana wannan setting ɗin, idan wannan shine zuwanka na farko, kai ƙoƙari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki. Abu na farko da za mu yi a nan, sai ka zo ka shiga cikin Google Play Store naka. Kowa ya san Google Play Store, gashi wannan shine logon Google Play Store. Bayan ka zo ka shiga cikin Google Play Store, ya kawo maka wannan fuskan kamar haka. Yau kamar yadda ce zan nuna mana waɗansu saite-saite guda biyu. Sai ka zo, abu na farko da za ka zo kai a nan shine sai ka ɗora hannunka akan waɗannan, wato ainihin ga su nan waɗannan alaman, gashi za ka kalla su, ga su nan. Idan na ja ka kalla yana tafiya. Saboda wani lokaci mafi yawancin mu mutum yana shiga Google Play Store amma bai san ya zai ya nemi application ba. Kana amfani da application amma baka san ya za ka yi Google Play Store sun saki sabon application baka san ya za ka yi ba. Abu na farko da za ka zo ka yi a nan shine sai ka zo ka ɗora hannunka akan nan, gashi, sai ka ja haka. Sai ka zo nan inda aka rubuta category ɗin nan, gashi nan, wannan kenan. Za ka rubuta category ɗin nan, nan sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa kamar haka, zai alama zai fitar ma da wato yanzu misali idan kana neman watch apps, dukkan wani application da ya shafi watch apps, to idan ka zo ka shiga nan, to nan dukkanin su ne a nan wajen. In kalla, idan ka kalla ka sa yatsanka ka ja, za ka kalla duk su ne a nan wajen. To ta haka ne ake nemo wato ainihin application, ko da a ce kamfanin Google sun saki sabon application ne za ka gano sa. Yanzu misali a ce kaga misali a ce beauty, gashi nan, gashi nan business, duk dai wani application gashi nan inda aka date ɗin nan, duk wani application da ya shafi soyayya ka kalla, duk wani application da ya shafi soyayya kana zuwa nan ka taɓa za ka kalla. To yanzu nan ku kalla dukkan wani application, wannan abu ne da ya shafi soyayya zallan shi gabaki ɗaya nan, duk shi ne za ka yi ta gani. Ko da a ce sabon application suka saki kuma da zarar ka shigo nan already za ka zo ka same sa ba tare da ka sha wahala ba. Gashi nan entertainments, ka gani, games, gashi nan duk dai ga su nan za ka yi ta ganin su. Medical, duk dai ga su za ka yi ta gani. To ta haka ne ake nemo a application. Gashi nan mota da duk dai da su, gashi nan art design, duk dai za ka yi ta ganin su a nan ga su. To ta haka ne ake bi a nemo. Gashi education, ka kalla abin da ya shafi education, duk dai ga su nan. To ta haka ne ake bi a nemo application, ko da a ce Google Play Store sun saki sabon application baka san ya za ka yi ka nemo su ba. To ta haka ne ake bi a nemo application. Wannan shine sirri na farko da nace zan nuna mana. Sai kuma sirri na biyu da yake cikin Google Play Store. Abu na biyu a nan shine, so da yawan lokaci za ka kalla kana so ka sauke application akan Google Play Store naka, sai ka kalli application ɗin kai kai ya sauka, sai ka kalli application ɗin ya ƙi sauka. Yanzu misali ku kalla kamar yanzu wannan application a ce muna so mu sauke shi akan wayar mu. Yanzu misali sai ka taɓa kamar haka, sai ka kalli application ɗin bayan ya nuna mana alamar install kamar haka. To sai ka kalli application ɗin yana ta jujjuyawa kamar haka. Application ɗin ya ta jujjuyawa kamar haka. Application ɗin ya ƙi ya sauka. Misali kun kalla application ɗin zai ta jujjuyawa, sorry, za ku kalla to application ɗin ya ƙi ya sauka. To yanzu ya za mu yi mu gyara wato ainihin wannan matsala? Abu na farko da za ka yi a nan shine sai ka dawo baya. Sai ka zo nan wajen waɗannan wato ainihin saite-saiten nan, ga su nan waɗannan setting ɗin guda uku a sama, sai ka taɓa su. Bayan ka taɓa kamar haka zai kama wannan fuskar, sai ka zo nan inda aka rubuta setting. Inda aka rubuta setting ɗin nan sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka zai kama wannan fuskar, sai ka zo nan inda aka rubuta app downloader, app download ɗin nan preferences, sai ka taɓa kamar haka nan kenan. In kalla sai ka taɓa wannan wajen ɗin. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka, yauwa, zai kawo maka wannan zaɓukan guda uku. To matsawar wannan alamar tick ɗin nan tana kan wannan zaɓukan, zaɓin guda biyu, wannan over wifi only ko ask me over it in every time ɗin nan, to babu yanda za a yi application ya sauka akan wayarka. Matsawar tana kan wannan alamar tick ɗin tana kan waɗannan abubuwan guda biyu, babu yanda za a yi application ya sauka akan wayarka. To amma idan a ce alamar tick ɗin tana kan nan ne, misali tana kan nan, to application zai sauka akan wayarka, baka da wani matsala. Idan ka zo ka same su akan nan, yanzu misali ka zo ka samu wani alamar tick akan nan ko akan wannan na biyun nan.
To babu yadda za a application ya sauka kan wayarka. Yanzu misali bari in nuna muku. Yanzu kun kalla yana kan over WiFi only ɗin. Yanzu misali bari ku kalli. To babu yadda za a yi application ya sauka kan wayarka. Yanzu misali kamar wani application ɗin muna so mu sauke shi, bari in nuna muku. To yanzu kun kalla, application ɗin zai ta juyawa ne ta yadda babu yadda za a application ɗin ya sauka, sai dai ta jujjuyawa, ta jujjuyawa. Yanzu bari ku gani. To da zarar na je na gyara wannan matsala, misali sai ka taɓa, sai ka zo nan setting. Bayan ka taɓa, sai ka zo nan inda aka rubuta app downloader ɗin nan, sai ka taɓa. Kun kalla, sai ka dawo da shi over any network ɗin nan kamar haka. Kun kalla, gashi nan mun dawo da shi. Sai ka taɓa alamar done. Yanzu misali bari mu koma mu kalla. Yanzu wannan application ɗin shine wanda muka so mu sauke ɗazu, application ɗin ya ƙi ya sauka. To yanzu ku kalla yadda application ɗin za ta sauka. Yanzu misali ku kalla, yanzu application ɗin za ta sauka ba tare da, kun kalla, application ɗin gashi nan already application ɗin ya riga ya sauka, yana installing. To matsawar wato ainihin yana kan zaɓukan nan da na nuna mana, to babu yadda za application sauka akan wayarka. To ta haka ne ake bi a wato ainihin gyara wa'innan matsaloli guda biyu da na nuna muku. Idan za ka wato ainihin sauke application, to dole ka tabbatar da cewar wannan alamar tana kan wannan over any network ɗin nan. A ta haka ne za ka sauke application ba tare da ya baka matsala ba. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu, inda na kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta za ka dinga samun shirye-shiryen da na saki.